Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa da suke kallon mu a daidai wannan lokaci, a yau muna ranar Alhamis, wanda ya daidai da 29 ga watan Mayu, shekara ta 2025, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan Zulhijja, hijira na shekara da 1447 da shida ne? Da shida. A yau, kamar yadda kuke kallo, mun samu bakoncin Malam Adam Ashaka. Kusan sananne ne, kuma wanda suke bibiyan shafukan malam sun ga abin da ya faru da shafukan zumunta ma in general, sun ga abin da ya faru 'yan kwanakin baya. Malam Adam Ashaka ya kai ziyara Hisba, Allah bai kaddara ya ga malam ba. Sakamakon haka abin da ya faru ya faru, sai kuma daga baya malam, sakamakon interventions na wasu malamai da 'yan uwa du'at, suka ga cewa abin da Malam Adam ya yi bai dace ba. Shi kan shi ya tabbatar da cewa ya yi kuskure, inda ya goge bidiyon da ya yi, kuma ya nemi a nema masa afuwar malam. To kuma hakan ya faru. To shi ma malam ya yi jawabi daga baya, ya yi clarifying wancan bayanan da shi Malam Adam Ashaka ya yi. Kuma duk da haka dai Malam Adam Ashaka ya ji cewa yana so ya zo Kano ya kawo ziyara, su gana da malam face to face, one on one, sannan kuma ya ƙara neman afuwar malam akan malam ya janye wannan wata kalma da ya faɗa wacce ta tsaya Malam Adam Ashaka a zuciya, wanda tuntuni malam ya ce shi already ya janye wannan magana, dama a yi fushi ne, kuma abin da ya faru ya faru, kuma abin da ya wuce a wuce. To kuma daman kamar da malamai suke gaya mana cewa kullum wasulhu khair, duk lokacin da aka samu rashin jijituwa, to sulhu shine mafi alkhairi. Kuma Allah yana ƙara gaya mana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To duk wannan suna mana bayanin mahimmancin sulhu. To shine yau cikin ikon Allah, Allah ya bawa Malam Adam Ashaka damar ziyara zuwa garin Kano. Kuma dama yakan zo lokaci zuwa lokaci, kuma ya zo ya sauka a gidan abokinsa, kuma ga su tare, wanda ina ganin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Zan ba wa Malam Adam Ashaka ya ɗan yi jawabi a taƙaice abin da ya kawo shi Kano, sannan kuma daga baya mu ji shi irin jawabin da malam zai. Malam Adam.
Alhamdulillah, kamar yadda Malam Aisar ya yi bayani game da abubuwan da suka faru tsakanina da malam, bayan faruwan wannan abubuwan, da yawa daga cikin malamai sun kira ni a waya, suka nuna min abun da na yi ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Kuma da suka min bayani, kuma ni ma na fahimci gaskiya abun da na yin kuskuren ne. So lokacin na yi bidiyo, bayan na goge wannan bidiyon a page ɗina na Facebook da TikTok, na yi bidiyo na bawa malam haƙuri. So kuma duk da haka na ga haƙurin da na bashi a social media ma bai yi ba, tunda Allah Ubangiji ya sa na shigo Kano, muka yi magana da Malam Aisar, na ce to zan zo in kawo malam ziyara, sannan kuma in ƙara ba wa malam haƙuri da shi da masoyan shi akan maganganun da na faɗa. Sannan kuma na nemi afuwan malam akan wata kalman da ya amfani da ita a kaina. So alhamdulillahi, kafin ma na nemi afuwan malam, malam ya ce ya riga ya yafi wannan magana. So saboda haka ina ƙara bawa malam da kuma magoya bayan malam, kuma in ce da dukan yan uwa musulmai akan abun da ya faru. Kuma insha Allahu ba ma malam kawai ba, in Allah yadda, kamar yadda malamai suka min nasiha, in Allah yadda ba ma malam kawai ba, nan gaba makamancin irin wannan ba zai ƙara faruwa ma akan kowane malami ba nan gaba insha Allahu. Assalamu alaikum.
To masha Allah, bayan wannan jawabi mai ban ƙaye daga bakin Malam Adam Ashaka, shi kan shi malam ya ɗan yi tsinkaye ga wasu daga cikin videos ɗin Malam Adam na da'awa, da ke shi mutum ne zakakuri da yake zuwa lunguna da sakunan wannan ƙasa tamu, jihohi daban-daban, yakan je kan yi wa'azi na maguzawa. Sannan bayan nan gurin kuma yakan participating gurin tattaunawa da Kiristoci da malamansu akan abin da ke ya shafi fannin comparative religion, yana kalubalantar su. To hakan sai ba malam sha'awar cewa a wadda dan uwa ne, abokin da'awa, illa dai ko yana buƙatar guidance da kuma support. To kuma malam shi ma ya alƙawarin cewa insha Allah zai taimaka wa Malam Adam Ashaka gurin haɗa shi da 'yan uwa da suka yi fice a wannan fannin da kuma monitoring yanayin da'awarsa Da kuma ba shi shawarwari akan yadda zai inganta abubuwansa. So kuma akwai alƙawarka da malam da bishara da yi ga shi Malam Adam Ashaka, wanda shi ma za mu ji bayani takaitacce daga bakin Malam Ashaka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, da farko dai Malam Adam Ashaka, muna maka barka da zuwa wannan makaranta tamu ta Darus Sunan Nabawiya Foundation, wanda mun kafa ta shekaru domin karantawa da ilmantarwa da aikin da'awa. Kuma kai ma ka gani, muna da makaranta na Zamzam Islamic College wanda yara suke haddan Alkur'ani, kuma Allah ya taimake mu da kafa ta zuwa yanzu yara da yawa sun yi haddan Qur'ani, sun yi karatun boko, sun tafi jami'o'i suna karanta fannoni daban-daban. To kuma da kuma su 'yan uwa da muke aikin da'awa da su ƙarƙashin wannan foundation namu, wanda na maka bayani, insha Allahu za mu ci gaba da aiki tare da kai. Kuma duk abin da ya faru, ina ga watakila Allah ya kaddara haka ne domin watakila ma din a samu damammaki. To da haka ni duk abin da ya faru ɗin nan na yafe, kai ma kuma akwai wasu abubuwa da aka yi maka wanda ba su dace ba, kai ma kai afuwa ka yafe domin dai mu samu mu tafi gaba ɗaya. Sannan kuma kamar yadda kowa ya san manhaji na, ban ma saba ma yadda amsa ga abubuwa ba, wani ma bai taɓa ji ba. Nakan yi ƙoƙari ko da abu ya mun ciwo ko ya mun zafi na daure, sai in koma gefen addu'a ce, ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah ya faɗa a kaina haka ne, to Allah ka taimake ni in gyara. Idan kuma shine bai gane ba, to Allah ka sa ya gane. Idan kuma wato da ganganye, to Allah ka yafe masa. To haka kuma idan yabo ne aka yi mu, mafi yawa nakan ce, Allah kai ka fi ni sanin mutum fiye da abin da yake, kamar yadda suna baka yake cewa, Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa ghafir li ma la ya'lamun. Ka gani, wala tu'akhizni bima yaqulun. Yace Allah kada ka kama ni da abin da mutane suke faɗa a kaina na ziga ko na kaza. Waj'alni khairan mimma yazunnun, kuma kamar da ni fiye da yadda suke tsammani na. Wala tu'akhizni bima yaqulun, kuma kada ka kama ni da abin da suke faɗa. Wa ghafir li ma la ya'lamun, sannan abin da ba sani ba game da halaye na munana, to kai Allah ka fi su sani, Allah ka yafe mu. Don na ga wannan ɗabi'ar ita ya kamata mu yi maintenance ɗinta. To ni kaina ban so na yi magana har ta yi zurfi haka ba. To amma ka wasu lokutan mutum yakan ji zafin wasu abubuwa, sai kuma wajen ba da amsa a samu irin wannan. Saboda haka ina tabbatar maka babu wani abu yan tsakanina da kai sai alheri. Duk wannan abin ne ma na wanke zuciyata, kai ma ka wanke zuciyarka. Kuma na ji daɗi da malamai da yawa suka gaya min game da kai cewa kana ƙoƙarin aikin da'awa bayan ka bar aikin soja. Ni na ɗauka har yanzu kai sojan ne ai, bisa na ce ka tafi Sambisa. To amma yanzu Sambisan da'awa ne zaka tafi. To kaga yanzu shi yasa yanzu kai mai da'awa ne yanzu. Saboda haka a ƙarfafa harkar da'awar, a ci gaba da harkar da'awa, kuma insha Allah za mu haɗa kai da kai domin ci gaba da wannan aiki na da'awa. Abin da kake da shi zaka bayar da gudunmawa ka bayar, abin da mu za mu iya ba da gudunmawa mu bayar, har musulunci ya ci gaba da ɗaukaka. Muna fata Allah ya tsarkake zukatanmu, ya tsarkake ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, Allah kuma ya sa mu dace. Kuma muna maka godiya sosai. Allah ya sa da muka fi ƙarfin shaidan baki ɗaya. Allah ya sa wannan ya zama dalilin ɗaukakar musulunci da ci gabansa. Kuma abubuwan da ka faɗa game da wasu yankuna na jihar Kano akwai su dama fiye ma da yadda kake tsammani. To amma dai ana aiki kuma za a ci gaba da yi, kuma kai ma za mu ci gaba da ƙarfafa maka ko ina kake shiga a Najeriya kake yin da'awa, insha Allah za mu ƙarfafa maka gwiwa a ci gaba. Kuma kamar yadda nake faɗa, a ƙarfafa harkin da'awar, harkar siyasa mu rage ta, mu shiga harkar da'awar kace na ce. Wannan abubuwa ne mai faɗin gaske, amma wannan da'awar muka riƙe ta, Allah ya mata albarka, ko me muke so musulunci ya samu ɗaukaka zai samu. To Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya gafarta zunubanmu. Mala Aisar, muna ma godiya da karɓa mana baki. Haka nan kai kuma abokinsa ya gaya mana, Mala Ibrahim, yadda kuke da irin gudunmawar da kake bawa da mai kai ne mai masaukinsa a nan. To muna fata Allah ya saka muku da alheri. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa muna kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya, duk wanda abubuwan da aka faɗa suka yi masa ciwo ko suka yi masa zafi ko bai ji daɗi ba, shi ma da Allah ya faɗi wasu abubuwa marasa kyau ya je ya goge, shi ma ya yafe. Mu yafe wa juna. Musulunci addini ne na afuwa da gafara da jin kai da fahimtar juna. Saboda haka muna fata duk wanda suka faɗi magana, ko shi akan shi Malam Adam, ko akai na, ko akan yan uwa, ko akan addini, ko akan da'awa, muna fata kowa ya mai da wukar cikin kube, a yafe wa juna, a fuskanci Allah, a fuskanci lahira, mu fuskanci yadda za mu ɗaukaka musulunci baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai a daidai wannan lokaci kuma mukan yi amfani da wannan dama mu gode wa malamai da suka ba da gudunmawa gurin yin wannan sulhu da shawarwarinsu. Allah saka masu da alkhairi. Duk 'yan uwa Da suka yi tarayya a cikin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan, da kuma ku masu kallon mu da masu bibiyar shafukan malam da shafukan shi kan shi Malam Adam Ashaka da suke yin comment. Da Allah kullum ko da ranmu ya ɓaci, mu ringa ƙoƙari muna tsaftace comments ɗinmu, domin wannan abubuwa ne da muke raina su, kuma za a yi mana hisabi a kansu. A daidai wannan lokacin muke yan uwa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mu a gurinmu, zagin Annabi Isa a gurinmu barin musulunci. Ba Annabi Isa kaɗai ba, duk wani annabin Allah zaginsa a musulunce barin musulunci ne ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani. Wala taqrabu zina, sannan wai za mu je aljanna mu yi zina. To yanzu min shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu, a rage gudun fankan nan. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a taƙaice akwai magana akan wancan mutumin da faston nan ɗan Nijar ɗin nan wanda ake ce masa Daniel, wanda ake ce masa Daniel Mamman Mamman ɗin nan. Maganar da nake so ne a kansa shine akwai wani bidiyo nasa na wata katobara da yake yawo, wanda ko shakka babu duk wanda ya ga wannan bidiyon zai yi mamaki ma ya ga kaman ko wannan bawan Allah ko ya haukace ne. To na farko ni zan yi ƙoƙari in masa adalci cikin abin da duk zan faɗa. Akwai maganganu guda uku wanda kusan su ne manya-manyan abubuwan da suka ja hankali na akan bidiyon da na gani nasa, wanda kuma akan su zan yi magana. Abu na farko, ya yi magana kan cewa akwai waɗanda suke cewa abokinsa wanda ya mutu Azzaman ya mutu ne saboda ya ce in Allah, in addinin musulunci gaskiya ne, to kafin ya dawo daga inda yake Allah ya sa ya mutu a hanya, kamar yadda na je na faɗa kenan. Sannan abu na biyu ya ce, abu na biyu kuma ya yi maganar wuta, ya yi maganar aljanna da matan cikinta da giya. Abu na uku, ya yi kuma magana akan cin alwashi cewa idan Allah musulunci musulmai ya isa, to ya ɗauransa kafin ya zo Najeriya wajen binne gawar ɗan uwansa ya koma gida Nijar. Waɗannan abubuwan guda uku a kansu zan taƙaita duk maganar da zan yi insha Allah. To abu na farko da nake son na yi magana a kai, ko kuma ce abu na farko cikin abu guda uku da na jero, na farko, ni na yi tsammanin har yanzu ba a gama wato raɗaɗin mutuwan abokinsa, watakila bai gama sakinsa ba, da kuma duk waɗanda suke wato kiristoci ko fasto fasto waɗanda suke a arewacin Najeriya, ina tsammanin cewa raɗaɗin mutuwan ɗan uwansu har yanzu bai gama sakinsu ba. To amma abinda wannan Mamman Mamman ɗin yayi, wannan Daniel ɗin, to na gane cewa ashe watakila mutuwar ma waɗansu ne suke ganin kamar ta dame su, shi bata ma damu ba. Domin abu na farko, idan har mutuwar ɗan uwansa abokinsa ta dame shi, duk da na sha faɗa dama na ce shi wannan Daniel ɗin, na sha faɗa kiristoci na ce wallahi fa shi bai ma zama kirista ba, ƙarya yake, ya bar musulunci ya yi ridda, kuma bai zama kirista ba. Na kawo waɗansu dalilai a baya, kuma yanzu ma zan ƙara faɗansu. Dalilin na farko na cewa wannan mutumin bai zama kirista ba, ƙarya yake yi. Na farko, duk mutumin da yana musulunci sai converting ya koma addinin kiristanci, to abu na farko shine zai yi wahala kaga in yana da sunan da ya shafi addinin musulunci ba canza masa suna ba, daga wane ya koma wani sunan daban. Ma'ana daga duk sunan da zai alakanta shi da abin da ya shafi kamar na wanda zai kama da musulmi, za ga an canza masa suna daga sunan da ya kama da na musulunci zuwa wani sunan daban. Kamar abin da zai baka mamaki, shi fa wannan waya matsayinsa na wanda ya ridda daga musulunci ya koma kiristanci, to abin da ya faru shine kuma sunansa Muhammad Muhammad. Daniel da aka saka masa, ko da yake sunansa Daniel, ba ya son Daniel ɗin, ko kuma bai so a ambace shi da Daniel ɗin. Saboda me? Saboda dama ƙarya yake, kiristancin bai shiga ba. Sannan abu na gaba, a rannan na ji shi yana zagin fastocin da suke a Plateau, yan ɓangaren COCIN Church, akan abin da ya shafi wai wani ɗan uwansu fasto da sauransu, wai ya je an kama shi amma sun kasa cire kuɗi su je su karɓo shi da sauransu. Ya zage su ga baki ɗaya. Kuma da kansa a bidiyon da na saurara ɗazu nasa yana cewa da yawa daga cikin fasto fasto da sauran wasu kiristoci yan arewacin Najeriya ko yan Najeriya ba sa yadda, ma'ana ba sa abin da yake yi ɗin nan ko abubuwan da suke ɗin nan ba su yadda da su ba. To dama ya za su yadda da kai? Sannan abu na uku da zan faɗa shine wannan abin da yake yi yanzu, Wato shi yake nuna cewa shi fa wannan, Kiristoci su sani, a kwangilar da ya karɓo shine ya karɓo kwangila ne ta ya hargitsa arewacin Najeriya tsakanin Musulmi da Kiristoci, a kaure da faɗa, shi kuma yana Nijar. Na sha faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, domin in ba haka ba, babu yadda za a yi lokacin da wanda ake ganin babban abokinka ne ya kwanta ya mutu, maimakon ka za ka ji mutuwa, duk abin da wani zai faɗa tukunna ka bence shi, ka manta da abin zuwa yanzu, ka ɗau abin a matsayin za ka dawo kansa nan gaba idan raɗaɗin mutuwa ya sake ku. A kai ba ruwanka da mutuwar da aka yi kurin, yanzu ka fara takalar faɗa na musamman, kana zagin Allah mu, domin maganganun da kake faɗa kan Allah subhanahu wataala, wanda mu shi muke bautawa, zagi ne. Sannan har ka ƙetaro kana cewa Allahn Annabi Muhammad. To ni a nan abin da nake so in ja hankalin ƴan uwanka waɗanda suke Kiristoci ne ƴan arewacin Najeriya, wato ko shakka babu daga Nijar kana zagin Allah kuma kana ƙoƙarin zagin Annabi. Wallahi saƙon da muke so mu isar maka, wallahi in kai ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙoƙarinka na kare maganganun da mutane suka faɗa akan abokinka, kawai don sun ce yayi maganganu ne waɗanda su suka ja masa mutuwa, wallahi in ka zo don kare waɗannan ka zo kai ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah in ka dira a Najeriya, in ka gaba mu yanka ka ba, wallahi baka zo hannunmu ba. Kuma in arewacin Najeriya zai ƙone ya kama da wuta, wallahi in dai mun riƙe ka sai mun yanka ka. Dan kar kai tsammanin cewa wannan haukan da kake daga Nijar, kuma na yi mamaki, kai ka ce Nijar babu gwamnati, kai ka ce Nijar, gwamnatin Nijar ba gwamnati bace wacce take ikirarin maganar musulunci. Domin babu yadda za a yi a ce ƙasa wadda take da gwamnati, wadda gwamnatin ta isa da talakawanta, kai ka fito ka dinga zagin Allah a ƙasar, amma a rasa wanda zai maka magana. Har yanzu ina mamakin gwamnatin Nijar a matsayinta na wanda abun da bai kai abun da kake yi ɗin nan ba idan ya faru a Nijar ba sa yadda su daga kafa suna hukunta mutum, amma yau kana zagin Allah a Nijar ba abun da aka maka. Shi yasa ina mamaki, shin shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tiani wai bai san kana yin wannan abun ba ne, ko a'a ya sani ya kau da kai? Wallahi wannan abun da wannan fasto din kadai yake, wallahi ya isa ya haifar da Nijar bala'in da wallahi bata san farkon sa ba kuma ba za ta ga ƙarshen sa ba. Domin babu yadda za a yi wannan iska kurin ya zo ya dinga zagin Allah a ƙasar ku, kuma kurin shi kenan a dinga kallon sa a matsayin wai mahaukaci ko dan taratsi, kawai a zira wa ido ya dinga abin da ya ga dama. Wanda in ba dan ƙoƙarin hada fada kake da Nijar wannan tsakanin wannan waɗanda musulmai da waɗanda ba musulmai ba a Najeriya, a Nijar akwai musulmai. Me yasa duk zagin da zaka yi wa musulmai sai kai wa na Najeriya, ba ka wa na Nijar? Me yasa? Ko musuluncin Nijar yana da bambanci da musuluncin Najeriya? Yana da bambanci? Babu. Musulmin da abin da hukunce hukunce na musuluncin da ya ɗora akan musulmin Najeriya, haka irinsa ne ya ɗori kan musulmin Nijar. To amma akan mene? Ya kamata mutane, ya kamata ƴan uwanka waɗanda suke ziga ka, Kiristocin Najeriya, su gane kai ka fita daga musulunci baka shiga Kiristanci ba. Amma me yasa kake makalewa da Kiristanci? Kana makalewa da Kiristanci saboda ka haddasa yaƙi tsakanin musulman Najeriya da waɗanda ba musulmai ba. Shine asalin contract ɗin da ka karɓo. Domin kana ƙoƙarin tahowa wai birnin ɗan abokinka da ya mutu, amma daga can kana ƙoƙarin sai ka ci mutuncin Allah, sai ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma in dai har ka aikata haka, wallahi mu kuma in dai ka jira Najeriya, wallahi idan mu idan ka, wallahi mai raba mu da kai, na rantsi da Allah, ranka shine zai raba mu da kai, domin sai mun cire ma rai. Dan gwara mu ga maka, karkace mun yaudare ka ko karkace mun ha'ince ka, ba mu ga maka gaskiya ba. Dan wallahi in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Sannan a misali, mutanen da suka zo suka ce abokinka wasu maganganu ya faɗa, shi yasa sai ya faɗi, ka zo ka ce su ka dalili, shi kadai ya isa ka ƙaryata su in ƙarya suke yi. Wanda duk ya ce abokinka ga abin da ya faɗa, shi yasa da ya tawo hanya, wannan rantsuwar da ya ko kuma wannan fariyar da ya ta ci shi, sai ka ce su kawo bidiyo. In sun kasa kawo bidiyo, kadai ya isa ka ƙaryata. Kuma sannan kai a matsayinka na wanda yake inda gaske kake kana bin Annabi Isa ko kana bin Almasihu, shin Almasihu shi da ya ba da ransa kamar yadda kuka faɗa, ya ba da ransa gaba ɗaya ba dan ya ceci al'ummar duniya, rai wanda ke bin wanda ya ba da ransa don ceton al'ummar duniya, in dai har babu wata makarkashiya, babu wata manufa a tattare da shi wannan Daniel din, ta yaya kurin dan an ce abokinka da ya taho daga Benue ga maganar da ya faɗa shi yasa ya faɗa a hanya, wannan shine zai baka lasisi, shine dalilin da zai saka zagin Allah, ka dinga nema ka zagi Annabi? Wannan shine dalili? In dai har kai da gaske mabiyin Almasihu ne, wanda ya ba da ransa dan ya ceci al'umma, shi ne ya ba da ransa ma duka, kai yanzu ba za ka iya shanye wannan maganar ba? Inda gaske kake kai mai bin sa ne, ba za a iya maka magana ka yafe ba? Ba Za ka iya yafiya ba, ko da ba ƙarya kuke yi da kake cewa kai ku masu yafiya ne, ko Almasihu yana yafiya. To in haka ne kenan, menene koyin da kake yi da shi? Ko ka kawai kai kana ganin kai dan taratsi ne, rigima ce kake ganin cewa za ka iya? Kai a ganin ka, shin wai kai za ka iya rigima da musulman arewacin Najeriya? Kai a ganin ka? Ina tausaya maka kuma ina jajanta maka irin maganganun da kake faɗa. Wallahi tallahi kana cin mutuncin Allah, kana cin mutuncin Annabi. Duk da ka zo hannunmu, wallahi sai dai wani ba kai ba, sai dai buzunka. Na rantse da Allah, kar 'yan uwanka su ce ban faɗa maka ba. Sannan abu na gaba da kake zagin Allah, to mu a gurinmu zagin Annabi Isa a gurinmu barin musulunci. Ba Annabi Isa kaɗai ba, duk wani annabin Allah zagin sa a musulunce barin musulunci ne ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani.